Al-aqida al-islamiyya, don an ci al-aqidatul islamiyya bi sifa amma, me ake nufi? Hiya al-iman al-jazim bi rububiyyati Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ce imani na gaskiya, imani na haƙiƙa, gaskatawa ta gaskiya da cewa ka yadda da Allah maɗaukakin sarki shine mahalicci, shine wanda ya ƙage halitta, shine wanda yake azurtawa, shine mai jujjuya al'amura, shine mai ba da dama alkhairi ya samu mutum, shine mai kare mutum daga sharri idan ya tunkaro shi. Wa uluhiyyatihi, sannan kuma shine ɗaya ɗaya tilo wanda za a bauta mishi shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Wa sifatihi wa asma'ihi wa sifatihi, sannan ka samu yaƙini a zuciyarka na cewa Allah maɗaukakin sarki yana da wasu sunaye keɓantattu nasa, yana da siffofi keɓantattu nasa. Wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wal qadari khairihi wa sharrihi, da imani da ƙaddara alkhairinta da sharrinta. Wasa'iri ma thabata min umuril ghaibi, da sauran abubuwa waɗanda suka tabbata na daga ghaibiyat, ma'ana abin da ɗan adam hankalinsa da tunaninsa da iliminsa ba zai riske shi ba, ya ɓuya a gurin Allah madina.